To jama'a, yau fa in Najeriya dama sun cika da mamaki bayan da suka ga tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje da sabon mukami. Kuma fa a 'yan kwanakin da na gabata ne Abdullahi Umar Ganduje ya murabus daga mukamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Amma fa babbar alamar da dama daga cikin 'yan Najeriya suka ada ita ce a nan. Idan ba ku manta ba, a lokacin jam'iyyar APC ta bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya murabus daga wannan mukamin sakamakon cewa yana fama da rashin lafiya. Kuma ya sauka ne sakamakon yana fama da mummunar rashin lafiya domin baiwa lafiyarsa muhimmanci sosai. Bayan kwanaki kalilin da ya murabus daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, a yau ko kwatsam sai aka an yi mai sabon appointment na chairman ɗin FAAN, wato Federal Airport Authority of Nigeria. Dalilin da ya sa mutane dama daga cikin 'yan Najeriya suka aza alamar tambaya, shin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu lafiya ne? Domin an bayyana cewa ya yi murabus ne daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa sakamakon cewa yana fama da rashin lafiya. Amma kuma a yanzu, kwanaki kalilan bayan da ya murabus daga wancan tsohon mukami, sai gashi kuma ya sake riƙa wani mukami. Dalilin da sa dama daga cikin 'yan Najeriya suka fara tunanin cewa lalle tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shine ya murabus ba, shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu shine ya sauke shi daga wannan mukami. Shin me ra'ayi game da wannan sabon naɗi da aka yi wa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin chairman ɗin FAAN? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.